الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau 28 ga watan 11, shekara ta 2019 a lissafin Turawa, shekara ta 1441 hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina. Za mu ɗora kan karatunmu na Hisnul Muslim da muke gabatarwa a masallaci na Masjidu Aisha a wannan unguwa ta Sharaɗa. In 'yan uwa za su iya tunawa, yau za mu tashi ne akan du'a'u salatil istikhara. Abu guda biyu ne, akwai addu'a, akwai sallah. Akwai wata addu'a da ake ce da ita addu'ar istikhara. Istikhara. Ita kalmar istikhara wato kalma ce ta Larabci da take nufin neman alheri, neman alheri da kuma neman abin da ya fi dacewa. A duk lokacin da mutum musulmi ya himmata, yake so zai aikata wani abu wanda bai san wannan abun alheri ne a gare shi ko sharri ba, amfani ne a gare shi ko cutarwa ba, to ana so ya ba wa Allah zaɓi. Shi ne za ka ce addu'ar ba wa Allah zaɓi ya zaɓar maka alheri. Duk musulmi na ƙwarai in dai zai yi abu, to yakan ba wa Allah zaɓi akan ya zaɓar masa alheri. Amma ita addu'ar istikhara ana yin ta ne akan abin da wato baka san ba zai zama alheri a gare ka ko ba alheri ba. Akwai abubuwan da zahiri alheri ne, ba su buƙatar istikhara, dama ana so ka yi. Yanzu kamar misali, mutum yana so zai kai mahaifiyarsa Makka. Kaga ba buƙatar sai ya istikhara. Tunda dama zunzurutun alheri ne ya kai mahaifiyarsa Makka ko ya kai iyayensa aikin hajji ko umra. Yanzu misali, mutum yana so zai gina masallaci ya taimaki mutane. Kaga wannan alheri ne tsantsa. Babu buƙatar sai ka je ka yi ta addu'a kana cewa Allah ya zaɓa maka alheri. Dama ai Allah ya ce alheri ne ko gina wa Allah masallaci. Yanzu misali, mutum yana so ya yi gidan marayu ko kuma gidan gajiyayyu ya taimaka. Wannan ba buƙatar sai ya yi istikhara, tunda daman abu na alheri ne. Taimako ne dama. Sai dai kawai wataƙila kana so ko ka yi a gari kaza ko kuma ka yi a gari kaza, to wannan sai ka nemi shawarar mutane kuma ka duba su waye suka fi buƙata sai ka yi musu. Amma yanzu misali, mutum zai yi aure, wata yarinya ya gani zai aura. Aure yana da kyau ai, amma baka sani ba ko wannan auren wannan matar alheri ne ko ba alheri ba. Wataƙila akwai wacce ta fi ta alheri. To wannan sai ka ba wa Allah zaɓi. Mutum zai fara wani kasuwanci, yana da wasu kuɗaɗe masu yawa, yana so ya zuba su a matsayin jari ya fara yin kasuwa. To, bai sani ba wataƙila wannan kasuwancin alheri ne ko ba alheri ba, to kaga ya kamata ya yi istikhara, ya ba wa Allah zaɓi. A wataƙila yana so ya buɗe shago, ya fara zuba kaya yana sayarwa, ko kuma ya rinƙa transportation da wannan jarin, ya sayi motocin haya Ka ce kai mai wayo ne, kai mai dabara ne, babu ruwanka da neman zaɓin Allah a cikin sha'aninka, to za ka yi ta tarar da dana sani mai tarin yawa a cikin sha'aninka. Ka san akwai wanda suna da wayo, shi yana ganin wayansa ya nuna, wayansa ya kai, so ba buƙatar ya gaya wa Allah ko ya ba wa Allah zaɓi akan wani abu. Wannan shi ma kuskure ne. قال جابر بن عبد الله رضي الله عنهما: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يعلمنا الاستخارة في الأمور كلها كما يعلمنا السورة من القرآن. يقول: إذا هم أحدكم بالأمر فليركع ركعتين من غير الفريضة، ثم ليقل: اللهم إني أستخيرك بعلمك وأستقدرك بقدرتك وأسألك من فضلك العظيم، فإنك تقدر ولا أقدر، وتعلم ولا أعلم، وأنت علام الغيوب. اللهم إن كنت تعلم أن هذا الأمر، ya ce, ويسمي حاجته، خير لي في ديني ومعاشي وعاقبة أمري، أو قال عاجله وآجله، to فاقدره لي ويسره لي ثم بارك لي فيه. وإن كنت تعلم أن هذا الأمر شر لي في ديني ومعاشي وعاقبة أمري، أو قال عاجله وآجله، فاصرفه عني واصرفني عنه وأقدر لي الخير حيث كان ثم أرضني به. Wannan hadisi Imam Bukhari ne ya rawaito shi, hadisi na 1163. Jabir ɗan Abdullahi yake cewa an faɗa wa ma nadima man istakhara al-khaliqa wa shawara al-makhluqina al-mu'minina wa sabbata fi amrihi. Faqad qala subhanahu wa ta'ala: wa shawirhum fil amri fa idha azamta fatawakkal ala Allah inna Allaha yuhibbul mutawakkilin. Jabir ya ce Annabin Rahama sallallahu alaihi wasallam yana koya mana yin istikhara a cikin al'amura gaba ɗaya. Kenan duk motsin da musulmi zai yi ya kamata ya ba wa Allah zaɓi. Akwai abubuwa da yawa suna faruwa a rayuwa, sai mutum bai sani ba, idonsa a rufe, bai yi wa Allah ladabin da ya kamata ya yi masa ba, bai gaya wa Allah ba, bai yi istikhara ba, sai je faɗa cikin wani abu, sai zo ya tafka asara. Daga baya kuma ya zo ya bi yana cewa a yi masa addu'a. To dama ai baka bi hanya ba, ana so ka ba wa Allah zaɓi. Kuma kun san muna da abubuwa da yawa a gabanmu. Duk wanda ya sa wani abu mai muhimmanci a gabansa, to ya gaya wa Allah. Wannan hadisi yana nuna mana ƙulla alaƙa da Ubangiji tabaraka wa ta'ala a cikin komai. Ka yadda shi ne mai yi, shi ne mai hanawa, shi ne mai bayarwa, shi ne mai ƙwacewa. Mulki ne kake nema, wata sarauta ne za a naɗa ka, ka gaya wa Allah, in alheri ne Allah ya tabbatar, in ba alheri ba ne Allah maɗaukakin sarki ya canja ma. Aiki ne kake nema a wani wuri, ba wa Allah zaɓi. Ya Allah, idan alheri ne samun aiki na a wannan ma'aikata ko a wannan guri, ya Allah, ina neman ka tabbatar mun, ka sauƙaƙa mun, ka yassare mun. Ya Ubangiji, idan ba alheri ba ne gare ni, Allah ka canja mun da abin da ya fi alheri. Kasuwanci ne za ka yi, a'a wani abu ne za ka siya na kadara, a'a menene, ka ba wa Allah zaɓi. Ba mamaki ka je ka faɗa cikin fitina. Gurin rikici ne, kayan rikici ne, kayan fitina ne. Ka je baka sani ba, kana gadarar kuɗi suna zuga ka, baka ba wa Allah zaɓi ba, ka je ka zuba kuɗinka, sai an gama komai sai a zo a ce ai akwai matsala.
Ma zuwa ya je karɓo a wajen wani, ya ce ba shi kuɗi zai yi kasuwa, ya danƙa masa. Tunda ya danƙa masa kuɗin nan, sai aka fara neman mutumin nan ana rasawa. Ina yake? Wai ai yana Lagos. To ya za a yi? Aka kai shi kotu. Kotu suka kira shi, aka ce ya kawo kansa. Ya ce to. Daga nan sai aka ji shi ya koma Algeria. Yaro ne ƙarami, ya koma Algeria. Ya za a yi? Abu dai ya lalace. To ya maganar kaya? Ya ce ai kaya, ai babu kaya, an samu matsala. Kuɗi maƙudan kuɗi wani ya je ya ɗauko kuɗi ya bashi. Shi kuma wanda ya bashi kuɗin sai ya ce bai gane wannan karatun ba. Shi malam ka kawo kuɗi na ko mu tafi kotu da kai. Shi ne ya zo yake neman shawara ya zai yi. Ka yi addu'a kafin ka yi? A'a, bai ba wa Allah zaɓi ba. To duk abin da ka ba wa Allah zaɓi ba zai tozartar da kai ba. Kuma in an samu matsala, ina tabbatar maka zai baka mafita. To kaga kai yanzu a zahiri romon sana'ar kake gani, romon business ɗin kake gani, romon samun kake gani. Haka ne? To amma shi Allah shi ne Allamul Ghuyub, shi ya san gaibu. Bayan ka fa baka san me ke bayan ka ba, dukkan ku nan ba wanda ya isa ce ga wanda yake bayan shi. Yanzu ina zaune ban san me a bayana ba, ba na gani. To yaya za ka zo ka shiga wata harka baka ba wa Allah zaɓi ya zaɓa maka abin da ya fi alheri ba? Kar mutum ya wa kansa wannan gangancin. Ya shiga damuwa, ya shiga tashin hankali, yaya zai yi? Kuɗin mutane sun karye a hannunsa, wani kuma ya ƙara gaba. Yanzu yanzu sai wani ya kasara ka. Ka ɗebi kuɗi maƙudai ka bashi, ya je ya ci ya sha mai kyau, ya yi harkarsa, kai kuma ya barka da hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ka ta fama. To shi Allah ana samun taimakonsa, ku gane, in aka bi hanyar da ya ce a bi. Ɗanka za ka tallafa masa, ka agaza masa idan yana bin ka'idarka da dokanka. A yi kaza, a bar kaza, yana yi, to sai ka taimake shi. Amma ka ba shi umarni ba zai bi ba, ka ba shi shawara ba zai ɗauka ba, kuma ya zo ya ce sai ka masa wani abu, kalla, ba zai yi ba. To haka lamarin sha'anin Allah yake, walillahi matsalul a'la. Idan ya ce ku yi ta hanyar annabinsa, to ku yi. In ya ce kar ku yi, ku yi ƙoƙari ku kwatanta, ku daina abin da baya so ku yi, to sai ya taimaka muku. Annabi dai ya zaunar da su kamar yadda yake koya musu sura. Ka duba fa karatun Qur'ani, yadda zai zauna ya biya musu Qur'ani, malam haka yake biya musu wannan addu'a. So sahabbai su sun haddace wannan addu'a, tana kwakwalwarsu, da sun tashi za su yi wani abu, kullum sai su yi sallah raka'a biyu, sai su yi wannan addu'a da ita ce addu'ar istikhara. Ya ce, "Idza hamma ahadukum bil amri," idan ɗayan ku ya himmata zai yi wani abu, kaga an ce wani al'amari aka ce, falyarka rak'atayn min ghairi al-fariida, ana so yayi sallah raka'a biyu ba sallar farilla ba, nafila. Ita wannan addu'ar ana yi mata shimfiɗa da nafila raka'a biyu ake haɗa ta. Duk abin da ka sa mai muhimmanci a gaba za ka yi, to kai raka'a biyu a lokacin sallar nafila, bayan azahar ne, kafin la'asar ne, bayan magariba ne, bayan isha'i ne, a cikin dare ne, duk dai lokacin da aka halatta a yi nafila, to sai kai sallah raka'a biyu. Sannan sai ka karanta wannan addu'ar, ko ka karanta bayan tahiya, ko kuma ka karanta bayan ka idar da sallah. Ka ɗaga hannu, Allahumma inni astakhiruka bi ilmika. Ya Ubangiji, ina neman zaɓinka da iliminka. Ya Allah, ina neman zaɓinka da iliminka. Astakhiruka bi ilmika. Ma'ana atlubu al-khaira aw an takhtara li, as'aluka an takhtara li al-khaira fil umuri. Ya Allah, ina neman alheri. Ya Allah, ina neman ka zaɓan mun alheri a cikin al'amarina. Wa astaqdiruka bi qudratika. Allah ɗin shine ya fi ka sanin alheri.
Ikonka. Wato ina so ka bani ikon zartar da wannan abu. Dan ko me ma ba sai Allah ya baka iko ba. Kenan atlubu minka al-qudrata ala ma nawaituhu. Ina neman iko a gare ka akan abin da na niyyata. Wallahi malam, Allah zai iya sa ka je ka faɗa harkar baka sani ba. Kana gamawa ashe mutuwa za ka yi. Ka je ka zuba kuɗinka akan wani abu. Kana ganin romo-romansa saboda baka ba Allah zaɓi ba, ashe kwananka ya ƙare. Ka zo ka bar 'yan gado a cikin fitina. Ka zuba miliyan 100 kaza, 100,000 kaza. Ashe duka duka bai wuce maka sati ya saura ba. Da ka bar kuɗinka account, 'ya'yanka sa raba a matsayin gado. Amma yanzu bin wannan kuɗin, ƙulla ƙullan da kai, harɗa harɗan da kai, ka shiga wannan harkar, ciro wannan kuɗin daga wannan harkar ba ƙaramin abu ba ne ba. Kamar yanzu kuɗi ne da aka ɗauka aka zuba su a ƙasar waje, misali, wanda ya ɗauki kuɗi ya zuba su a waje. In ka je ka kai musu kuɗi waje, ba za su fito ba. Duk wanda ya kai Australia, America, Ingila ne, London ne, ina ne, wane ne, ka je ka zuba musu kuɗi. Ka ɗebe kuɗinka daga ƙasar ku, ka je ka zuba su a can saboda wayo. To ba za su fita ba. Kuma ko kashe ko cira za ka yi, akwai wani limit wanda iyakacin wannan za ka cira. Amma ka kwashe su gaba ɗaya ka sa ka ta cirewa, ka cire ka fita da su, ba zai yiwu ba. Wannan a nan duniya kenan. To zai iya yiwuwa mutum bai sani ba, wallahi ya je faɗa wata harka, ashe bai da nisan kwana. Kaga ka yi asara, ko ka jefa 'yan gadon ka cikin asara. To shine, ya Allah, ina neman ka bani iko ma akan zartar da abin da nake so na yi. Ya Allah, kai ne mai ikon bani iko, kuma ina so ka kaddara mun alkhairi. Wa astaqdiruka bi qudratika wa as'aluka min fadlika al'azim. Ya Allah, ina roƙonka daga falalarka mai girma. Falalar Allah mai girma, daga cikinta nake so ka bani. Fa innaka taqdiru wa la aqdiru. Allah, kai ne mai iko, ni ba da iko. Ka gaya masa kai gajiyayye ne, kai miskini ne. Wa ta'lamu wa la a'lamu. Allah, kai ne mai ilimi, kai ne masani, ni kan ba da ilimi. Ka nuna cewa kai a janibin Ubangiji baka san komai ba. Wa anta allamul ghuyub. Ya Ubangiji, kai ne masanin gaibu. Allam, mai yawan sani na gaibu, abin da yake ɓoye kenan. Allahumma in kunta ta'lamu anna hadha al-amr. Ya Ubangiji, idan ka san wannan alheri, da idan ka san wannan al'amari, to sai ce wai sami hajata, to a nan sai ka faɗi buƙatar taka. Allahumma in kunta ta'lamu anna hadha al-amra, wannan neman aure da nake yi na wance, sai ka faɗa a cikin addu'a. Allahumma in kunta ta'lamu anna hadha al-amra, wannan harkar kasuwanci da nake so zan fara a wuri kaza. Allahumma in kunta ta'lamu anna hadha al-amra, wannan bashi da zan ɗauka na bawa wani, har bashi in za ka ɗauka ka bawa wani, kai istikhara, musamman babban kuɗi, dan baka sani ba, wataƙila mugu ne, wataƙila ba zai baka, wataƙila cinyewa zai, wataƙila bashin wanda ka bashi haƙuri, ka ce ai haƙuri. In kunta ta'lamu anna hadha al-amra, wannan kasuwanci, wannan shago da zan buɗe a wuri kaza. In kunta ta'lamu anna hadha al-amra, wannan noma da nake so zan fara a gari kaza. Duk ka faɗi buƙatar. Ina fata ana fahimta. In ma haɗawa za ka yi guda biyu tsakanin abu kaza da kaza. In kunta ta'lamu anna hadha al-amra, tsakanin wance da nake nema aure da wance, ka zaɓa mun alheri. In kunta ta'lamu anna hadha al-amra, tsakanin transportation da nake so na fara yi da kuma harkar noma, kaga sai Allah ya zaɓa ma wanda ya fi dacewa. In kunta ta'lamu anna hadha al-amra, kai ta faɗin buƙatun da kake so. Ka gaya wa Allah. To ka faɗi buƙatar. Khairul li, idan wannan abu alheri Ya ajiye a gida, ga kyau maciji, ga laushi a jikinsa, amma guba. To Allah zai iya jarraba ka. Kuma akwai matar da za ka aure ta amma da masifa take tattare da shi. Wallahi malam, kana aurenta duk abubuwanka za su yi ta lalacewa. Gashi dai ka aure ta. Ba dai aure kake so ba? Wani ya ce a taimaka mai da addu'a zai auri wance, aka ce Allah sa alheri ne, sai ce a'a, ka yi addu'a dai Allah ya sa in ma ba alherin ba ne, ai inna Allah ala kulli shay'in qadir. Ya malkato ta, ya juyo ta, ta zama masa alheri. Ai wani ɗan adam shi in ya sa abu a gaba kawai, shi wannan abu yake kallo. Yanzu kamar mota ce mutum ya ƙwallafa ransa yana son ta. Shi wallahi sai wannan motar. Ka yi addu'a, wataƙila ba alheri, wataƙila ajalinka ne a cikinta. Wallahi. Wataƙila bala'i za ta, wataƙila kana siyo ta a sace ta. Wataƙila, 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 wataƙila ba mai kyau bace, wataƙila gashi. Amma in ka ba wa Allah zaɓi, to sai ya zaɓar maka abin da za ka yi ta jin daɗin rayuwarka da shi a gaban Allah. To ya Ubangiji, ka ƙaddara mun shi. Wa yassirhu li, ka sauƙaƙa mun. Kullum in kun roƙi Allah, ku rinƙa cewa ya sauƙaƙa muku gudanar da abunku. Kar ka ce ya baka kawai, ka ce in ka bani ka sauƙaƙa mun. Ya Allah, ka bani kujera kaza kuma ka sauƙaƙa mun gudanar da ita. Ya Allah, ka sama mun matsayi kaza a wajen aiki kuma ka sauƙaƙa mun gudanar da kujerar aikin. Haka ake yi. Amma dan ya baka bai sauƙaƙa maka ba, gashi ya baka suna, suna maka jiniya, amma kana azabtuwa. Gwamna aka baka, sanata aka baka, ka ce a baka, an baka, amma kana cikin bala'i. An hana ka jin daɗi, an hana ka ɗanɗano, an hana ka kwanciyar hankali. Wani ya ce mun, ai malam, wannan kujerar da kake gani, ana ihunta, muna ihunta, amma mu muka san azabtuwar da muke a ciki. Ya ce malam, wallahi, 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 ya ce wallahi malam, sai da sati 2 iyalina ba ta samu ganina ba. Allah, ya ce sati 2. Wannan in ta ci sa'a na kwana a gidan kenan a sati 2. Ce wallahi zan zo, dan duk lokacin da zan dawo ma sun yi bacci ƙarfe 3, 3 da wani abu. In kwanta ba zan tashi ba sai 12. Ka ji fa? Ya kwanta 3, ba zai tashi ba sai 12 rana. Ya labarin sallah asubahi? Babu ita dama. Dama ya riga ya rufe kawai, ba zai tashi ba, ya yi setting agogon sai 12 lokacin zai tashi ya sallah asubahi ba. Ya ce wallahi tallahi ‘ya'yana nakan share wata guda ban gansu ba. Ɗana na cikina. Wallahi. Wata guda cir. Ya ce ba maganar iyaye kan dama ba ake maganar su ba. Kwanan nan ake gaya min wani babban mutum ne, ba sai na faɗe shi ba, babban mutum ne a ƙasar nan. Wallahi tallahi malam, wato subhanallahi alazim, Allah dai ya rufa asiri. Yakan ɗauki lokaci mai tsawo bai gana da mahaifiyarsa ba. Ya ganta ido da ido ba zai iya ganin ta ba. Yana son sa, tana son shi, amma wallahi an hana shi wannan lokacin. Tana son ta gan shi ba zai gani. Uwarsa da ta haife shi sai ta bi hanyoyi a samu tukuna abin nan, a haɗa ta da shi. Ka duba. Gashi dai mulki ne, gashi dai jin daɗi ne, gashi sarauta ne, gashi kaza da sauransu. Ba nutsuwa. Ya ce abinci ma malam a sama sama ake ci, fa, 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 an ci an tafi, yau an tafi kaza, yau ana kaza. Kuma duk hidima ce ta mutane kake ta yi. To yanzu me jin daɗi a ciki? Wani sanata aka kada shi, ya faɗi, yake ce mai, ce ai malam, Allah shi ne maganin mu ai. Ya ce yanzu wallahi zan zo in zauna a gida in ta bacci tun da safe har ƙarfe 12, ƙarfe 1. Ya ce malam, ko waya ba mai kira na. A kira ni ma a ce Your Excellency, ce ba wanda zai. Ya ce in ajiye wayoyin su ta zama ko text message. Sai dai in kira wani, in kira wani, in kira wani. Ya ce lokaci ko iyalina muna da lokaci fiye da yadda kake tsammani. Ya ce amma fa muna cikin azumi malam, muna cikin wahala. Ya ce kaga wannan wallahi ba jin daɗi ba ne ba shi a wajensa. Ya ce yanzu normal da yarana za mu yi breakfast da su, in za su tafi makaranta su yi baba bye bye, waye waye da sauransu. Ya ce amma fa abun ba daɗi. Ya ce duk inda na ga dama. Har cewa malam sama mun wani malamin islamiyya.
Shi kansa ya neme shi ya rasa. Ce akar makalla ka haƙura kawai ka rabu da shi. Duniya kenan. Ina gaya maka za a iya haɗa ka da ni'imar a gigita ka. Wato bari in gaya muku wani abu, ba abu mai daɗi a rayuwa irin ka dawo cikin iyalinka su ganka ka gansu, yaranka su ga ubansu, kai ka ga 'ya'yanka. Kana da damar ka gaida mahaifiyarka, kana da damar ka gaggaisa da abokanai da waye da sauransu. Wallahi ba ni'imar da ta wuce wannan Allah. Amma wallahi akwai abin da zai haɗa ka. Wani ɗan sarki yake gaya mun, ɗan wani sarki ne, babban sarki a ƙasar nan. Ɗansa ne na cikinsa, babban basarake ne, ya ce wallahi malam ka ga mahaifinmu nan, billahi azim sai mu share wata 3 ba mu isa mu je wajensa ba. Ya ce kuma maganar daman buƙatar mu ta makaranta, buƙatar mu ta larurorin 'ya'ya, ya wakilta wani hakimi. Ya ce ku je wajensa, duk abin da kuke da buƙata ku je ku yi masa magana, shi zai yi wannan magana. 'Ya'yansa bai da damar ya gansu. Na ce yanzu to in kana buƙatar kaza, ya ce bai zai yiwu ba. Matansa kansu akwai inda suke miƙa buƙatunsu. Matan shi da yake kwanciya da ita mata, akwai inda za ta kai buƙatarta. Bai da lokacin da zai zauna ya saurare ta su tattauna a ce kaza. 'Ya'yansa ma haka. Ya ce malam mun miƙa buƙatun namu, shi wancan ɗin in ya ga dama ya faɗa, in ya ga dama bai, layi muke bi. Amma fa ana cewa 'ya'yan sarki wane ne, 'ya'yan sarki gashi nan suna kallon sa, wallahi ya fi ƙarfinsu. Amma duk da haka sai mutum ya ce ai shi mulki yake so, shi sarauta yake so. Wani wallahi wani abun da Allah yake mana ba ƙaramar ni'ima ya mana ba Allah. Amma ba za ka gane ba. Da yawa wani abun da Ubangiji yake maka, ya maka ni'ima over. Wani abun kuma za a haɗa ka da shi, amma kai ka san gane azabar da kake sha. To ku rinƙa ba wa Allah zaɓi a cikin al'amuranku na addini, duniya da lahira. Wannan gaɓar farko kenan. Ya ce fa yassirhu li thumma barik li fi, kuma kaman albarka a ciki. Kaman albarka a ciki. To ɗaya kenan. Na biyu, wa in kunta ta'lamu anna hadha al-amra, ya Allah, idan har ka san wannan al'amari, sai ka faɗi al'amarin. Wannan al'amarin da kake istikhara a kansa, sharrun li, sharri ne a gare ni, fi dini, a cikin addini na, wa ma'ashi, a rayuwata, wa aqibati amri, a ƙarshen al'amari na, aw qala ajilihi wa ajilihi, ko kuma cewa a duniya da lahira, shine ajilihi wa ajilihi, duniya ko lahira. Ya Allah, matuƙar ka san ba alheri ba ne gare ni wannan al'amari, fasrifhu anni, ka kautar da wannan abun daga gare ni duk inda nake son sa. Ka ji amfanin addu'a. Komai yanda kake son wani abu, ya Allah, matuƙar wannan abun sharri ne gare ka a rayuwarka da addininka, duniyarka da lahirarka, ya Allah, cire wannan abun daga zuciyata. Ya Allah, raba ni da wannan abun. Ya Allah, kautar da wannan abun daga gare ni tunda ba alheri ba ne. Wasrifni anhu, ni ɗin ma ka cire min sona ga wannan abu. Ko me shi. Waqdur li alkhaira, Allah ka kaddara mun alheri, haisu kana, duk inda ya kasance, a ko'ina ne. Allah ka bani alheri duk inda ya kasance. Summa ardini bihi, sannan ka yarda mun da shi wannan alheri. In ka kaddara mun, to ka yarda a wajenka cewa ka yarda ni bawanka in amfana da wannan alheri. Wannan ita ce addu'ar istikhara. A riƙe ta, a kiyaye ta. Insha Allah zuwa sati mai zuwa, zan muku printing ɗinta a takarda guda ɗaya, landscape, ƙatuwa haka. Za mu kawo ta insha Allah, sai mutane sai a rarraba musu. Za ka iya liƙe ta ko a falonka ko a jikin gadonka ko ka riƙe ta. Insha Allah a haddace ta. Insha Allah zan buɗe ta, amma a tunatar da mu. Yaran mu koya musu su haddace. Mu ma mu haddace. Bini bini da wani abu ya taso, kawai sallah raka'a biyu, Allahu akbar. Kana tahiyya da ka gama kawai ka karanta ta, ka jefa, ka tafi. In Allah ya so ya yarda, duk abin da zai same ka na aiki ko sana'a ko wani abu na duniya da ka sa a gaba, sai dai ka ga alheri. Wallahi sai dai mutane su ringa cewa kai musu addu'a. Ba za ka ga da na sani a cikin sha'aninka ba, don ku annabi gaskiya ya faɗa. Shi yasa ya ce a ƙarshe, wa ma nadima man istakhara zalika. Duk wanda ya ba wa Duk wanda yake neman shawara mutane, shawaran abokanan halitta a cikin sha'aninsa, baya yin nadama. Duk wanda ko yake zuwa ya tunkari abu baya shawara ko, to yana cikin baƙin ciki da ɓacin rai. Kuma aka ce shawara musamman al-makhluqin al-mu'minin, ababen halitta muminai. Ma'ana za ka shawara ka nemi mai tsoron Allah, dan ba zai baka mummunan shawara, saboda akwai wanda zai dora ka akan muguwar shawara. Shi yasa ba a son ita ma yawaita ta ita shawara. Ka je can ka nemi shawara, ka tafi can ka nemi shawara, ka tafi can ka nemi shawara, ka tattara mutane duk sai su gigita ka. Wani kuma mugu ne, maƙiyinka ne, a zahiri ne kake ganin masoyinka ne. Wallahi in ka je malam, tun da ya ga jikinka ka sake da shi ko, to sai ya loda ka akan abin da zai cutar da kai. Ku sani akwai masu ba da mummunan shawara, sai ku ji ana cewa ka ai wane wane shi ya cuce shi, ya ɗora shi akan mummunan ra'ayi. To shi kansa ita shawara sai ka nutsu, mutumin da ka yadda naka ne, ka yadda yana yin ka 100%, to da hankalinta da tunaninta sosai ba, rabu da ita. Ka nemi wata, ko yarka ko ƙanwarka ko ɗanka ko wani amininka, abokinka ko wani maƙoci. Duk waɗannan ana iya shawara. Akwai Allah zai iya haɗa ka da maƙoci mai ƙaunarka. Maƙoci ne amma yana ƙaunarka, zaman unguwa kurin ya haɗa ku da shi. Ko wani aboki ne aka taɓa haɗuwa da shi, ko a wajen aiki ko a kasuwa. Duk wanda ka yadda ka gane cewa masoyinka ne, akwai alamu kuma da dama da za ka iya fahimtar cewa wani yana yin ka, wani yana son ka, to shi ake zuwa nemi shawararsa. Ba wai kawai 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 duk mutane kawai ka je ka buɗe sirrinka ka je kana gaya musu ba a yi. Dan wallahi wani zai ɗora ka kan keken ɓera. Ya ce to baya nadama wanda yake istikhara, baya nadama mai neman shawara, wa sabbata fi amrihi, wanda yake neman wato tabbata a cikin al'amarinsa da bin diddigi. Kar ka yadda ka shiga wani abu ka tabbatar da authenticity na wannan abu, ingancin abu. Kome ina gaya muku, kome, ko shago ka je kasuwa za ka sayi wani abu, tsaya ka duba shi sosai, ingancinsa. Wataƙila gashi an kasa shi a shago amma duk expire ne, shi ya yi shekara 2 da gama. Kai ko dama baka da tsari, in ka je kawai ɗeba kake kai ta zubawa kana saya. Ka je ka ɗebo bala'i ka zuba 'ya'yanka su ci, su kai ka asibiti a dole. Tsaya ka duba ka tabbatar yana da kyau. Duk abin da za ka saya, ko kayan miya ne za ka saya, tsaya ka ga mai kyau ne, wa sabbata fi amrihi. Kuma in za ka zartar da wani abu na hukunci, ka tabbatar haka ne. Takarda ce aka baka za ka rattaba hannu, ga sunan ka, sa hannu, sa hannu, tsaya ka karanta, kar ka ce gaggawa, kawo, kawo, a'a, ba a yi. Dan za su iya zuwa su je su ƙullo wani abu, su zabga maka, su sa ka saka hannu. An yi wa wani mutum haka bai sani ba. A gigice suka je suka kawo mai kaza kaza, ai Alhaji kaza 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 kaza, ka sa hannu, wannan magana kaza ɗin nan ne, Alhaji bai duba ba. Ashe zuwa ya aka je aka rattaba, aka sayar masa da wani abu kayansa, shi bai karanta content ɗin ba, kurin ya rattaba hannu. Shi kenan kawai suka je suka cefanar da shi. Ka zo ana magana aka ce ai ga sa hannunka ka yadda, ya ce ni, ya ce wallahi ba ni ba ne, ce wallahi sa hannunka ne. Bai yi wa sabbata fi amrihi ba. Wato musulunci na buƙatar wato natsuwa da bin abu a sannu. Shi yasa kar ka yadda a zuga ka ka rinƙa abu a gaggauce. Yiwu maza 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 ka gama. Duk mai irin wannan a rayuwa yana da nadama wallahi. Shine ma'anar wa sabbata fi amrihi. Ku kula fa maganganun manzon Allah fa, wato suna da muhimmanci, suna da faɗi fa. In annabi ya faɗi magana fa tana da muhimmanci. Kuma da ka ɗora ta akan tsarin rayuwa za ka ga eh gaskiya ne. To duk wanda yake tabbatarwa kuma yake tabbata akan sha'aninsa, to baya yin wato da na sani a cikin sha'aninsa gabaki ɗaya. Saboda Allah ya ce wa shawirhum fil amr. Ka nemi shawararsu a cikin al'amuranka. Wannan umarni Allah ya ba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam zai al'amari ya rinka neman shawarar sahabbansa. Duk abin da kuka haɗu ko biyu ko uku da kai da wani, ba kai kaɗai kawai ka yanke shawara kai kaza ba, to insha Allah abin zai zo maka da alkhairi. Amma fa idza azamta, idan kai azama ka ɗauki niyya kuma ka gama duk abin da ya kamata ka yi, to fa tawakkal ala Allah, kai tawakkali ka tafi kawai. Duk lokacin da jirgi aka gama masa checking, aka yi boarding pass, aka yi komai, aka duba shi, aka sa masa mai, aka tashe shi, aka yi warming ɗinsa, to Me zai yi? Tashi zai yi, zai dogara ga Allah. To kai ma fa duk lokacin da ka haɗa dukkan components ɗin abubuwan da za ka yi, ka yi can, ka yi can, ka dogara, to kar ka yadda wani mai da kai baya, kullum wuce ka tafi, saboda ka dogara ga Allah. Allah bai zai tozarta ka ba. Fa idza azamta fatawakkal ala Allah, inna Allah yuhibbul mutawakkilin. Abin da muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada. Wanda muka yi kuskure ko tuntuɓen harshe, muna neman Allah ya mana afuwa. Allah ka mana zaɓi mai kyau a cikin al'amuranmu. Allah ka sa aljanna ce makomar mu. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Wannan ya aiko takarda. Wannan yana cewa akwai waɗanda wannan istikharan da aka ce a yi, su ba sa yi da kansu, sai su je su kai wa wasu ko bokaye ko wasu malamai, sai a ce a yi musu istikhara. Gaskiya ne, na so ne wannan bayani ya yi skipping ɗina ne. Yanzu a nan gurin, ai sahabbai sun gaya muku cewa Jabir ɗan Abdullah ya ce Annabi yana koya mana istikhara, yana koya mana, yana cewa mu yi kenan. To malaman da suke zama suke cewa wai in za ka yi istikhara wai ka kai musu su yi maka, wannan gargajiyanci ne, wannan kuma bid'a ne. Abu ne da kai za ka yi, kai za ka je ka gana da Allah ka ba shi zaɓi. So ana ribatar jahilcin mutane na rashin karatunsu, sai wasu su mai da abun sana'a. Yanzu wani yana nan yana zaune, malam mai istikhara. Haka ake gaya mai. Da ka tashi bukatun ka yi ka tattara masa 'yan kwabbanka, ka je ka miƙa masa, ya je ya kwanta ya sha baccinsa, gobe ya mai dabgen kaza, ya ci ya more, sai ya ce ka je ka yi ko kar ka yi. Kaga wannan ya ma raina maka hankali ai. Cewa aka yi ka yi da kanka. Ji da kyau. Kowa ya je ya karanta addu'ar, ya riƙe, ya yi da kansa. In baka iya da Larabci ba, ka yi da Hausa, ka gaya wa Allah zaɓi. Kai ɗin nan kai ka fi kowa sanin buƙatarka. Akwai harka sirri ce, ba sai ka je ka gaya wani ba. Kai da Allah kurum a cikin ɗaki, ko matarka ba lallai wataƙila ka gaya mata ba. Ka ba wa Allah zaɓi. Ina fatan kuna fahimta. To amma waye ya ce wai duk abin da ka ce ka je ka ɗiba, ka je ka ba wani wai ya maka istikhara? Kuma har cewa ake wai an je za a duba, sai je da ya sa ruwa a ƙwarya ko ruwa a bako, sai ce to buƙatar ka kaza ko, to a jira in farin wata ya zo, sai ya haɗa ruwan da farin wata. Bokanci kurum. Kawai sai mutum ya ce ma ka je ka yi, kar ka yi, ka je ka yi. Ɗan adam ya rinka baka umarni akan abin da shi kansa gaibu ne bai sani ba. Wannan ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. Kuma wai wasu suna cewa wai in ka yi istikhara, wai za ka gani a ruwa, a'a za ka gani a mafarki, za ka gani, ba sharaɗi ba ne. Ba sharaɗi ba ne. Sai mutum ya ta wahala, yana ta kashe kuɗi, yana kai wa malami, ana ce ba kai mafarki ba har yau, to za ka yi. A daɗa turo wani abu. Ba kai mafarki ba har yau, za ka yi. Waye ya ce in kai istikhara dole sai ka gan shi a mafarki? Wa ya faɗa? Ai dai ga wannan duk duniya shine hadisin istikhara da muka karanta, ba wani ban da shi. Shi ne bayanin istikhara. Kaga wannan from the source, original source, ka same shi daga Annabi. Ba wanda ya ce sai ka yi mafarki. In Allah ya ga dama ya nuna ma mafarki ka gani, to, amma kar ka manta fa kai ɗin ma mafarkin ka fa ba daidai ba ne. To yaya za a ɗauke ka daga garanti a mai da kai gaibu? Wani addu'ar garanti ne, mafarkin ka kuma idan ka yi ba tabbas ba ne. Yanzu duk mutumin da ya ga wani abu a mafarki sai ya ce ai an nuna ma a mafarki kai kaza. To an nuna ma a mafarki za ka je ka kashe ɗanka, sai ka kashe shi. Mafarkin ka ba daidai ba ne tunda kai ba annabi ba ne. So a daina dogaro da mafarki akan istikhara. Sannan a daina zuwa a ce an kai wa malam wane ya yi istikhara, kowa ya yi da kansa. Shi ma malami yana buƙatar ya yi tasa istikhara. Amma malami ana iya ba shi addu'a, a ce malam ka yi mana addu'a, wannan ba laifi ba ne. Shi ma fa wanda ka yadda da tsoron Allahnsa, kana tsammani in ya ɗaga hannu ya roƙi Allah, Allah zai karɓa. Kuma shi malami yana samun matsayi ya yi addu'a Allah ya karɓa ne, shi ma in ya gyara alaƙarsa da Allah. Amma malami ya zama matsafi, tsafi yake yi, yaya zai zama alaƙarsa da kyau da Allah? Malami ya zama aikinsa damfara, ya zai zama alaƙarsa da kyau da Allah? Malami ya zama ɗan bani bani, ɗan kwaɗayi, yana bin can ana jansa a ƙasa, ya zai zama alaƙarsa da kyau da Allah? Shi ma bai kama jikinsa ba ai. Wanda ya kama jikinsa, wanda da ka gan shi ka san akwai Allah a cikin sha'aninsa, kana tsammani in ya yi addu'a Allah zai karɓa, to sai ka je ka ce a taimaka Addu'ar ba kowa ne ake cewa ya addu'a ba. Tsammani ake wanda ake tsammanin na ƙwarai ne. Amma wani wallahi azim wanda zaka je ka ce maka addu'a, wallahi ka fi shi tsarki a wajen Allah. Mala, akwai mutanen da masu tsafi ne, akwai wanda wani sallar ma baya yin ta, akwai wanda yake mai kaza ne, a kawo musu kaza su kashe wani, a kawo musu kaza su damfari wani, a kawo musu kaza su ɗora wani ciwo, a kawo musu na alaƙa da aljanu, aljanu su ce su yi kaza, aljanu su ce kar su yi kaza. Kuma ka je ka tsuguna gaban wannan wai ka ce masa wai kana buƙatar yi maka addu'a. Yanzu wani malamin kana zuwa ba zai ce ma ai daga wuri kaza kake kuma buƙata kaza ta kawo ka. Kafin ka masa bayani, to ya aka yi sani annabi ne shi? Aljani yake alaƙa da shi, shi kuma aljani ba a alaƙa da shi sai an kafirce. Duk wanda kaga yana samun wani bara ko wani tagomashi daga wajen aljanu, yana iya ba da labarin wani abu, to sai ka kafirce wa aljanin, ai sai ka kafirce wa Allah ka bi aljani, sannan ya biya maka buƙatar ka. To ya za ka ɗauki addu'ar ka je ka kai wani? Wani ya zo yana neman kujera, nan na gaya muku a karatu, kujera yake nema ta siyasa. Malami ya ce masa za a iya samu, amma sai an rasa ɗan adam. Yanzu dan Allah wannan malamin Allah ne? To yanzu ranka ya daɗe, aka kwalla ya za a yi? Ce jariri muke so a nemo mana sabuwar haihuwa. Abokin sai ya ce kai, sai ya ce za a samu. Malam, aka je aka samu wata mace ta haihu, aka sace jaririn. Ai aka je aka samu wata mace ta haihu, an je an binne jaririn, sabon binnewa a makabarta, suka sato jaririn. Aka ce to malam an samu. Wannan fa duk malaman da ake cewa sai addu'a ne. Ku yi haƙuri mu gaya muku gaskiya. Ku yi haƙuri mu gaya muku gaskiya. Ku yi haƙuri mu gaya muku gaskiya. Lokaci yayi da mutane kamata su san Allah haƙiƙanin saninsa. Wallahi malamin nan cewa yayi a je a kirɓa mun jaririn, ga itatuwa, ga magani kaza, ga wani, a kirɓa shi a turmi. Aka kawo masa shi, aka ba da kwangila, wasu suka je makabarta ƙarfe 3 na dare suka tone jariri, aka kawo shi aka kirɓa shi. Wannan wallahi wanda aka yi abun da shi aka zo aka gaya masa yake zuwa ke gaya mu. Kuma kujera ce ta siyasa ake nema. Da aka tashi neman bokancin, neman addu'ar Nijar aka tafi. Haka aka je aka kirɓe jaririn nan da itace da garin magani, aka kawo shi malam da jini da komai. Aka ce to ga wannan, ka je kai sati kana ci, amma ina tabbatar maka kujerar nan za ka same ta. Hakan kuma ya karɓa, ya biya shi kuɗi, ya je cinye jaririn. Kuma in Allah ya sa da yana kan kujerar yana mulki, in dai ba wannan karen ya faɗi ba, yana kanta. Yaya za a yi wannan mutumin ya iya rabuwa da bokan? Malam, abubuwan ba su da kyau, ba su da daɗin ji. Akan neman duniyar nan ba abin da ba sa yi. Allah ya mana afuwa, Allah ya gafarta mana. Subhanakallahumma. Na'am.
Malam, to menene abubuwan da za ka gani ka gane wannan alkhairi ne ko sharri bayan addu'a?
Yawwa, abin da za ka gani shine idan kai Allah, in kai istikhara, Allah zai nuna maka son abu. Ɗaya kenan, sannan abun zai rinka zuwa maka cikin sauƙi. Bayan ka yi istikhara sai ka ji abun ya kwanta a ranka. Idan ka yi istikhara sai ka ga abun ba ka son sa, to Allah bai karɓa addu'ar ba. Ko kuma Allah ya karɓa addu'ar, wannan abun ba alheri ba ne. Ko kuma kai ta ganin matsaloli, da ka je sai a samu matsala, to Allah yana nuna maka wannan abun ba alheri ba ne, ka bar shi. Idan kuma ka ga improvement kake ta samu, ka yi addu'a ana samun ci gaba, ana samun ci gaba, to Allah ya karɓa kenan. Ina fatan kana fahimta. Ba lallai a nuna maka a mafarki ba, a aikace ma za ka ga abun ma ya ma tabbata. Idan kuma ya ƙi tabbatuwa, to wannan ya